All that scratching is making me itch.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan uwa, idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu ta Bin Malik Tech and Crypto, ka je ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. To za mu nuna muku yadda za ku je ku yi wannan ne, ku yi a za ku je ku yi rijista na wani platform wanda suke ba da coin kyauta. Sannan kuma banda haka ma suna ba da, za su baka $15 da zarar ka yi rijista, wacce za ka dinga yin trading da ita nan gaba. To za mu je zuwa kan wannan platform ɗin domin ku gan shi, amma saboda mu mun yi rijista, amma za mu ajiye muku link ɗinku a cikin description domin ku je kuma ku samu ku yi rijista kafin ya zama cewa sun rufe. Saura ɗan kwanaki kaɗan ya zama cewa sun rufe wannan, sun daina bayarwa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka je ka yi rijista. Saboda haka kamar yadda kuke gani, shi wannan platform ɗin ana ce ma wannan coins ɗin sunan token ne, kuma Bitpass ake kiran shi. Saboda haka kamar yadda kuke gani, nan shine cikin wannan ɗin dashboard na wannan coins ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani nan wajen, gashi nan kwanakin da suka rage a yi launching ne. Kamar yadda kuke gani, saura kwana 4 da awa 5 sannan kuma da minti 23. Idan baka samu ka yi rijista ba a wayannan kwana 4, to shikenan fa baka kai babu wannan coin ɗin. Kuma nan da zarar ka yi rijista za su baka 5 BFAS. Wannan 5 BFAS ɗin da kuke gani ya kai kimanin dala 3.3. Sannan kuma za su baka $15. Wannan wanda za ka dinga yin investment ne da kanka, self investment da wannan $15 ɗin. Sannan kuma me, a nan wajen za ka iya ce ba za ka cire wa'yannan kuɗaɗen ba nan take har sai an fara an yi launching ɗin wannan BFAS token ɗin. Daga lokacin da aka yi launching ɗin wannan platform ɗin, wannan kasuwar, to za ka fara yin amfani da wannan kuɗin naka da suka baka na $15 domin ka yi trading da su. Sannan nan wajen business plan ne. Kamar yadda kuke gani, business plan ne. A nan wajen za ka shiga ka planning ɗinsu. Idan ka yi downloading ɗin wannan ɗinsu, PDF ɗinsu, komai da komai nasa a nan wajen za ka gan shi, dukkanin wani tsare-tsaren su. Nan kuma shine wajen package. Kamar yadda kuke gani, idan za ka sayi package, gashi nan, za ka iya siyan na $100, sannan kuma za ka iya siyan na ƙasa da na sama da haka. Sannan in ka siya na $100, za su baka me? Za su baka BFAS na kimanin guda ₦1,050. To gashi nan haka, in ka siya na 200 da $250, za su baka guda 2,750. To haka haka yake, duk package ɗin da kake so ka siya, gashi nan an zuba shi a nan wajen. Sannan baya ga haka kuma akwai inda za ka je a nan wajen, ga inda za ka ga wallet ɗinka, coin wallet, sannan kuma akwai USD wallet, sannan akwai withdraw fund, sannan akwai withdraw coin. To duk wayannan kusan ba za su fara yin amfani ba sai nan da aka ce an yi launching ɗin wannan kasuwar. To ka gani, gashi nan mu coin wallet ɗinmu muna da guda biyar wanda suka ba mu da muka yi rijista. Sannan kai ma ɗan uwa, idan ka je ka yi rijista, za su baka wannan guda biyar ɗin. Sannan kuma ga shi USD wallet. To USD wallet ɗin mu ita ma idan muka shiga, kun ga gashi nan, kusan kullum kun ga abin da suke ba mu. Kullum suna ba mu 0.15 na dala. Kenan kun gani, kun ga kenan kusan yanzu haka muna da 3.3 dala, domin me? Koyaushe suna ba mu 0.15. Kuma idan ka gayyaci mutane, abin yakan iya hawa domin me? A ninninka maka. Sannan kuma ga inda za ka ga withdraw fund, wato idan da za ka ce idan da duk lokacin da aka ce an yi launching ɗin wannan kasuwa, to a nan wajen shine za ka ga iya daga zarar kuɗinka sun kai $100, to za ka iya cirewa. Kun ga mu available mu shine 3.3. Sannan kuma ana so ne sai ya kai guda 100 sannan za ka iya cire, kamar yadda kuke gani. Amma sai ka yi me? Two factor authenticator a nan wajen. Sai ka je ka yi gama cike dukkanin abin da suke buƙata, ka yi authentication code za su turo maka, sannan ya zama na cewa ka cire ma tukunna. Sannan baya ga haka, ga withdraw coin. Duk coin ɗin da ka cire a nan wajen za ka gan shi. Gashi nan shi ma coin ɗin kuma nan kun ga guda biyar suke bayarwa wanda ka yi rijista, to sai ya kai guda 50. Shi yasa ake so ka yi ƙoƙari ka gayyaci mutane sosai, sannan ya zama na cewa kafin a zama cewa an yi launching ɗin wannan kasuwar, yadda ana yin launching ɗinta za ka fara cin gajiyarta, za ka fara cire coins ɗinka. Sannan kuma nan B5 exchange ne, kamar yadda kuke gani. Exchange ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan za ka iya siya kai siyar a nan wannan kasuwar da zarar ya zama na cewa nan da kwana 65, nan da wata 2 za ka iya siya da siyarwa a cikin wannan exchange ɗin. Sannan kuma ga profile, wajen da za ka ga profile ɗinka, duk wani bayanai naka a nan wajen yake. Idan ma za ka cike canza wani abun, duk dai komai da komai naka yana nan wajen. Gashi nan in password za ka canza, ga username ɗinka, gashi nan komai da komai da kuke gani a nan za ka gan shi. Idan za ka yi updating, to nan za ka shiga ka canza wani abu daga cikin bayananka. To.
Wannan ita ce kasuwar da zan muka kawo muku, wacce ake ce mata BitFast. Sannan kuma suke suna da coin su ma wanda token ne. Sannan kuma gaba ɗaya wannan total supply na coin ɗin nasu, kun gan shi guda miliyan 80 da wanda guda gaba ɗayansa guda miliyan 820 ne gaba ɗaya kwata-kwata token ɗin nasu. Sannan kuma a yanzu haka yana kaiwa, duk guda ɗaya yana kaiwa 0.1 token, 0.1 US dollar. Amma daga zarar an yi launching ɗin wannan coins ɗin, sannan an yi launching ɗin ko shi coins ɗin, kar ku manta za a yi launching ɗinsa ne fa nan da kwana 4 ya zama cewa za a fara wannan hada-hadarsa. Amma ita kasuwar za a yi launching ɗin, kamar da ku gani, kwana 65 da suka masu zuwa nan gaba. Saboda haka ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Kada ku manta, wannan tasha dai sunanta Bin Malik Tech, Bin Malik Crypto and Tech. Sannan kuma wannan shine link ɗinka da za ka yi amfani da shi. Gashi nan sun zo da wani tsari daban wanda suke ba da link guda biyu, ga na farko, ga na biyu. Saboda haka wannan shine left referral link ɗinka, wannan kuma shine right referral link ɗinka. Za ka iya gayyata kowa domin ya zama cewa da kowane link, domin ka haɗa ya zama cewa ta kowane hagu da dama ya zama cewa ka kafa team ɗinka. Saboda haka ka yi ƙoƙari sannan ka yi kwafi ɗin wa'innan link ɗin naka. Sannan idan ka tura wani na left, sai ka tura wani na right, domin ya zama cewa ka samu ka yi wannan ɗinka. Sannan kuma a nan gashi nan irin yan wannan bayanai ne. Gashi nan sun ce yadda za ka je ka cire, withdraw guideline of Bitcoin BitFast coin, yadda za ka cire wannan BitFast ɗin naka ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo namu. Danna mu kada ku mance ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. Assalamu alaikum.